Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku da cece kucin ya barke jim kaɗan dai bayan da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta dai buƙaci wato Dangote da ya biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji na tsawon shekara 7. Sai dai ku da wasu al'umma ke ci gaba da ƙara tofa albarkacin bakin su da kuma yadda wasu ke tofa albarkacin bakin su akan cewa gwara aiwa Dangoten ma haka, domin shi ma wasu gefen ba wani duba al'umma yake yi ba, musamman ma dai a ƙasar ta Najeriya. Sai dai su kuma ma'aikatan Dangote suna bayyana ne akan cewa duk abubuwan da suke gani ba wai suna faruwa ba ne saboda kin kishin al'umma, a'a, saboda irin yadda ƙasa ta kasance da kuma tashin dala, musamman ma a yankin Najeriya. A kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga can ƙasar ta Najeriya da Mali da kuma Burkina Faso. Sai dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahoton nan. Gwamnatin Nijar ta buƙaci Dangote biya harajin shekaru 7 da suka gabata. Mahukuntan jamhuriyar Nijar sun kawo ƙarshen sassaucin biyan haraji da suka yi wa Dangote Cement SA da kuma KAO Cement da kuma SAS SAS da ke da manyan kamfanonin sarrafa siminti a cikin ƙasar ta Nijar. Sanarwar da aka fitar bayan taron majalisar ministoci a ƙarshen makon da ya gabata ta zargin Dangote da ƙin cika alkawarin da ya ɗauka tun a shekara ta 2018 lokacin da aka bashi lasisin sarrafa siminti a yankin Tawa da ke cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sanarwar ta ce lokacin da aka baiwa Dangote izinin gudanar da ayyukansa, ya yi alkawarin zuba jarin sefa biliyan 179 da samar da ayyukan yi na dindindin akalla sama da ayyukan yi na dindindin guda 770. To amma shekaru 7 kenan bayan ya fara aiki, har zuwa yau kamfanin ya gaza cika wannan alkawura, inda bai biya wa'annan kuɗaɗe ba, sannan kuma bai samar da aiki na dindindin guda 770 ɗin ba. Domin janyo hankalinsa ne mahukuntan suka rubuta masa wasiƙa a matsayin tunatarwa, amma sai kamfanin ya yi biris ba tare da cika alkawarin ko kuma sanar da mahukunta dalilinsa na gaza cika wannan alkawari ba, kamar da yadda sanarwar bayan taron majalisar ministocin ta nuna. Ko a baya ga Dangote, mahukunta sun sanar da ɗaukar irin wannan mataki akan kamfanin KAO Cement da kuma SAS, wanda mallakin 'yan kasuwar Nijar da Murtaniya ne, kuma ya amfana da irin wannan garaɓasa ta sassaucin biyan haraji tun a shekara ta 2020 lokacin da aka kafa shi, amma ba tare da ya cika alkawarin da su ma suka ɗauka ba. Bayan ta soke dokar da yin sassauci a game da biyan haraji na tsawon shekaru, a yanzu gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce dole ne Dangote da kuma KAO Cement su biya harajin shekarun da suka gabata, kuma ya zama masu dole su biya saboda sun saba wa dokokin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Matukar in ba haka ba, to fa tabbas za su fuskanci fushin hukumar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kawo yanzu dai kamfanin Dangote ko kuma KOO Cement wato SAS ba ɗaya daga cikinsu da ya mayar da martani dangane da wannan mataki da mahukuntan ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke shirin ɗauka kansu ko kuma mace suka ɗauka. Yanzu dai an zuba ido a ga wani irin furuci ko kuma wani irin martani wayannan kamfanonuwa guda biyu za su yi bayan da irin zarge-zargen da ake musu, musamman ma dai kamfanin Dangote, inda ya gaza cika wayannan alƙawura da ya ɗauka tare kuma da gaza biyan wayannan maƙudan kuɗaɗe. Haka kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda duk da irin ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya take bayyanawa take yi, har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara zafafa munanan farmake-farmake, banda irin yadda 'yan Boko Haram ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Yanzu haka ma dai 'yan bindiga suna ƙara sauya salo ne, musamman ma a daidai lokacin damina, inda 'yan bindiga suka ci gaba da garkuwa da fiye da mutum 26 bayan kisan wasu a jihar Zamfara. 'Yan bindiga da suka mamaye garin Sabon Gari a ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda sun kashe akalla mutum uku tare da yin garkuwa da mutane sama da 26 da suka hada da mata da yara ƙanana. Maharan da jaridar Daily Trust ta rawaito cewa magoya bayan ɗan bindigan nan ne, wato Bello Ƙaura da aka fi sani da Ɗan Sade, wanda wa'annan su ne dai suka kai wannan mummunar farmakin da kuma kashe wa'annan mutane tare kuma da yin awon gaba da sama da mutum 26. Ɗan bindigan nan wato Bello Ƙaura da aka fi sani da Ɗan Sade da ake ta'allakawa da munanan harare da suka addabi ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da kuma Maradun. To Rahotanni sun tabbatar da cewa mazauna garuruwan Kungiri da Sabon Gari da Unguwar Sarkin Musulmi da Unguwar Rogo da Yamitsawa sun tsere daga gidajensu domin gujewa hare-haren 'yan fashin dajin. A ranar Juma'a ma wasu 'yan bindiga sun kashe aƙalla mutum huɗu a yankin, ciki har da sakataren ƙaramar hukumar Birnin Magaji, inda nan ma wasu maharan suka yi garkuwa da ƙarin wasu mutum biyu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara dai a baya ta bayyana fatan hukumomin sojojin ƙasar su kai wa 'yan fashin hari cikin sansaninsu da ke dajin Gando da Yarjeji da Mazaro, kamar yadda a baya aka kai hari kan sansanonin 'yan bindiga a dazukan Zurmi da Tsafe, tare kuma da sanya shingen binciken jami'an tsaro tun daga Mayanci har zuwa garin Gummi. Jihar Zamfara yana sahun gaba cikin jerin jihohin arewa maso yamma da ke fama da harin 'yan bindiga waɗanda kisan jama'a da ƙona amfanin gona tare da garkuwa da mutane, wanda har yanzu dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da ƙara kuka da kuma kiran gwamnati da ya gaggawan kawo musu ɗauki, don fa matuƙar in ba ya gaggawan kai ɗauki ba, akwai ran da za a waye gari fa a zuwa tare da gaba ɗaya ma mutanen yankin jihar Zamfara ma sun ƙare. Haka zalika dai bayan iya ma dai nan yankin jihar Zamfara, a nan yankin Neja ma dai, inda su ma har yanzu dai suna ci gaba ne da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro. Haka zalika yankin jihar Kogi, inda 'yan bindiga suka yi garkuwa da babban basarake a jihar ta Kogi. Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Okeleke da ke karamar hukumar Yagba ta yamma a jihar ta Kogi, inda suka kashe akalla mutum uku tare da jikkata wasu da dama. Maharan sun kuma yi garkuwa da babban basaraken al'ummar ta Okeleke, PA Dada James Okunyanda, a lokacin da ake tsaka da zaman fadanci, wanda bayanai suka tabbatar da cewa ba shi da cikakken lafiya kuma yana dab da tafiya neman magani, kamar yadda gidan talabijin na Channel ya rawaito. 'Yan bindiga sun kuma kashe 'yan banga biyu da wani ma'aikacin kamfanin sadarwa da ke aikin gyaran ƙarfen samar da sabis a yankin. Rahotanni sun ce 'yan bangar na samarwa ma'aikacin sadarwa tsaro ne lokacin da maharan suka yi musu kwanton ɓauna, inda suka buɗe musu wuta nan take. Hararen 'yan bindiga dai na ci gaba da ƙaruwa a baya-bayan nan, musamman a jihohin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya da mashiyar Arewa maso gabashin Najeriya, waɗanda ke kashe mutane da garkuwa da wasu domin neman maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa, wanda har yanzu dai akwai dubbannin al'umma da suke fama da rayuwarsu da kuma yadda ake karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa.
Ta gwada miliyan tana ɗaukan dala miliyan 100.
Haka kuma zalika dai a yankin jihar Kaduna kuma, inda talauci ne tushen matsalar tsaron arewacin Najeriya, kamar yadda gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana akan cewa talauci dai ita ce shine asalin tushen matsalar tsaron Najeriya. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya ce tsantsar talauci da koma bayan tattalin arziki su ne manyan abubuwan da ke haifar da matsalolin tsaro a yankin arewacin Najeriya, inda ya gargaɗin cewa muddin ba a magance su gaba ɗaya ba, to yankin zai ci gaba da fuskantar matsalolin tashe-tashen hankula. Gwamnan ya bayyana hakan ne a cikin shirin siyasa na Sunday Politics na gidan talabijin na Channel, inda ya ce gwamnatinsa ta soma ne da fito da hanyoyin yaƙi da talauci da rashin aikin yi tsakanin matasa, inda ya alaƙanta hakan ga irin ƙwarewar da ya samu lokacin da yake shugaban kwamitin da ke lura da bankuna na majalisar dattawa a lokacin yana ɗan majalisar dattawan. Ya ce lokacin da aka zaɓe ni a matsayin gwamnan Kaduna, abin da na so yi shine duba girman matsalar talaucin da ake fama da ita, ba wai a jihar ta Kaduna kaɗai ba, a duka yankin Arewa. Na taɓa riƙe muƙamin shugaban kwamitin da ke lura da harkokin bankuna na majalisar dattawa. Ina da bayanai da dukkan alƙaluman da aka tattara daga sashen bunƙasa babban bankin Najeriya, wato CBN. Ya ce ina mai tabbatar maka cewa girman talaucin da ake da shi a shekara ta 2023 lokacin da muka zo ya kai wani matsayi mai muni, kamar yadda gwamnan ya faɗa. A cewarsa, fiye da kaso 60 zuwa 65 cikin 100 na mutanen arewacin Najeriya, musamman a shiyar arewa maso yamma, na fama da tsantsan talauci a lokacin da ya zama gwamnan jihar Kaduna. Uba Sani ya ce hakan na iya sa matasa da dama shiga aikin ta'addanci, kasancewar 'yan bindiga za su iya ɗaukar su haya domin kai munanan farmake-farmake, da kuma irin yadda matasa ke ci gaba da ƙara shiga wani hali. Babu aikin yi, ga talauci ya yi katutu. Dole ne ya sa matasa za su yi, idan 'yan bindiga suka musu tayi, zai sa wasu su dinga amincewa, suna aminta da tayin da maharan suka musu. Uba Sani dai ya bayyana akan cewa tabbas matuƙar ba tsaya tsayin daka an bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Najeriya ba, to fa tabbas matsalar taɓarɓarewar tsaro zai wuya a iya magance shi a lokaci guda. Amma Uba Sani ya bayyana kan cewa cikin hukuncin Ubangiji dai suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an shawo kan duk wasu matsaloli da suke addabar arewacin ƙasar ta Najeriya.